Najeriya tana samar da zumar da adadinta ya kai tan 15,000 a kowace shekara, wanda kuma hakan ya kasa da adadin zumar da take amfani da ita a cikin gida, da adadinta ya kai tan fiye da 400,000 a kowace shekara. Najeriya tana cike giɓin zumar da take amfani da ita ne ta hanyar shigo da zuma mafi akasari daga ƙasashen Turai da Asiya. Noman zuma yana bayar da kyakkyawar gudunmawa wajen haɓaka tattalin arziki. A ɓangaren noma, ƙudan zuma yana taimakawa wajen ingantawa tare da samar da yawan abinci, a don haka yake da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da tsimi da kuma tanadin ƙudan zuma, kamar yadda sakaci da ɓangaren samar da zuma kan iya jawo gagarumar asara a fannin samar da abinci, wanda kuma hakan zai kawo ƙarancin abinci da kuma yunwa a cikin al'umma. Bincike ya nuna sama da kaso 1/3 na tsirran da suke duniya suna dogara ne da ƙudan zuma wajen samar da 'ya'yansu, walau ta hanyar kai tsaye ko kuma ta wata hanyar daban. Ana dai amfani da zumar da ƙudan zuma yake samarwa domin yin maganin wasu cututtuka da suke addabar ɗan adam domin samun waraka. A ƙasashe masu tasowa kuwa, yawancin lokuta za ka ga al'umma suna ƙauracewa ɓangaren noman zuma, wanda kuma hakan baya rasa nasaba da irin kallon haɗarin da yawancin mutane suke wa zuma ba tare da la'akari da irin gudunmawar da take bayarwa ba. Wannan ne ma ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 20 ga watan Mayun kowace shekara domin wayar da kan al'umma game da alfanu da ke tattare da zuma da yadda za a ƙara alkinta ta domin samun ci gaba. Akwai dai buƙatar hukumomi su shigo cikin lamarin noman zuma domin ƙara inganta shi da kuma samar da sabbin dabarun samar da zuma na zamani, wanda hakan zai ƙarfafa wa al'umma gwiwa, musamman ma matasa, domin shigowa cikin harkar su ma a dama da su.